أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To muna cikin tafsiri na Suratul Fath, kuma a jiya mun karanta cewa waɗannan da ke mubaya'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam suna mubaya'a ne da Allah Maɗaukakin Sarki. Wanda ya walwale, to musibar walwalewa suna gare shi, wanda ya kuma cika da abin da ya yi ma Allah alƙawari, to Allah zai ba shi lada mai yawa. To za mu tashi sai ya ƙulu lakal mukhallafu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا. يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم. قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا بل كان الله بما تعملون خبيرا.
To Allah ya ce wato a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya koma daga Hudaybiya, akwai Larabawa waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya so su bi shi zuwa ga wannan umra, domin ko da Ƙuraishu suna gitta masa to ya zama sun taimaka. To amma sai suka ƙi hita. To shine Allah maɗaukin sarki ya ba shi labari cewa in ka koma su waɗannan ƙauyawa ne waɗanda a gehen Madina da kan nemi hitarsu, to ga abin da za su faɗa gare ka. To shine Allah ya ce sai ya ƙulu lakal mukhallafuna, ai waɗannan da aka dakatar ba su hita ba min al'arabi na ƙauyawa na gehen Madina, za su ce ma in ka koma shagalanna amwalana wa ahluna, iyalinmu da dukiyoyinmu, ai ma'ana muna da iyali, kula da su da hidimarsu da dabbobin da muke da su, mu kula da dabbobin nan da hidimarsu, wannan shi ya hana muna hita tare da kai. To har in mun yi laifi na ƙin hita, suka ce ma Annabi fasta gafira lana, ka roƙa muna Allah gafara ya yahe muna na ƙin biyan ka da mun kai. Allah ya ce ƙarya suka yi, yaquluna bi alsinatihim, suna faɗa da harussan su na cewa a neman masu gafara, ma laysa fi qulubihim, abin da babu shi a cikin zukatansu. Ƙarya suka yi, da gangan suka ƙibinka, babu duk wani uzuri. Ƙul, ka ce masu, faman yamliku, wane ne ke mallaka, lakum gare ku, min Allah daga Allah, shay'un wani abu, in arada bikum darra, idan Allah ya nihi wani bala'i ya same ku, ko ta rashin lahiya, ko a afka muku da yaƙi, ko duk wani abu, idan Allah ya ƙaddari ya faru gare ku, akwai mai kare ku? Aw arada bikum naf'a, kuma in Allah ya nihi wani amfani gare ku, akwai mai hana amfanin nan ya sadu da ku? Bala kana Allah, Allah bai gushe ba, bima ta'amaluna, ga abin da kuke aikatawa, khabira, masanina. Saboda haka Allah ya san duk abin da kuka yi, cewa dai da kun kai iyalinku da dukiyanku su sun shagaltar da ku, Wannan ba gaskiya ba ne. Na.
بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهليهم أبدا وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا.
To Allah ya ce wato a'a, bal zanantum, abin da dai ai yaqinin ku, abin da ya hana muku hita, wato kuna da ga duk kun yi yanke don nan zanna ɗin nan ba na zato na irin na yadda muka saba cewa ana zaton kaza ba, a'a yaqini na. Shi yasa ma su ga harshen Larabci azzannu min af'alil yaqini. A'a, kun yi yaqini Allah yan kalibar rasul, waɗannan da suka ƙeta abin da a tabbacin su cewa manzon Allah ba zai dawo ba, wal mu'minuna da mu'minai, ila ahlihim ga iyalansu, abadan har abada, ai ma'ana za a halaka su. Shi abin da a tabbacin su, abin da ya hana musu hita, cewa irin ƙarhin da Quraishu suke da shi na yaƙi da tattalin da suke da su da shi na yaƙi, ba da za a yi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iya da su. Saboda haka manzon Allah abin da sun kai yaƙini da shi da sauran sahabbai ba mai dawowa, duk za a gama da su. Kuma shine amana abada. Wa zuyina zalika, an ƙawata wannan, fi qulubikum, a cikin zukatanku, cewa lalle musulmi za a tumɓuke su gaba ɗaya ba su dawowa. Wa zanantum, wato kun yi zato, ai ma'ana yaƙini, zanna sau, zato wanda yake mummuna, wa kuntum, kun kasance ƙauman mutane bura waɗanda suke son halaka. Na.
ومن لم يؤمن بالله ورسوله فإنا أعتدنا للكافرين سعيرا.
To irin waɗannan mutane ba su yi imani ba, to alhali ko man lam yu'min billahi, duk wanda bai yi imani da Allah ba, sannan kuma wa rasulihi da manzonsa, fa inna mu atadana, mun yi tattali, lil kafirin, ga kafirai, sa'ira, wuta mai tsanani.
ولله ملك السماوات والأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء وكان الله غفورا رحيما.
To wato waɗannan ba su yi imani ba, Allah ya ce ya yi tattalin wuta mai tsanani gare su. Walillahi mulku samawati wal ardi, mallakar samai da ƙasa ga Allah take. Ya gafiru, shina gafara, liman yasha'u, ga wanda ya so, wa yu'azzibu, kuma shina azaba ga man yasha'u, wanda ya so. Wa kana Allah, Allah bai gushe ba, gafuran, mai gafara ne, rahima, mai jin kai ne. Na.
سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم يريدون أن يبدلوا كلام الله قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل وسيقولون بل تحسدوننا بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا.
Na'am. To Allah maɗaukin sarki ya ambata cewa su waɗannan mutanen da aka ambata, wato Allah maɗaukin sarki ya ce walillahi mulku samawati. Walillahi mulku samawati wal ard, mallakar samai da ƙasa ga Allah take. Ya gafiru liman yasha wa yu'azzimu man yasha wa kana Allahu ghafurur rahim. Sai ya qulu lil muhallafuna, waɗannan da anka bari gida za su faɗa, idan talaqatum, idan kun tahi, ila maganima, zuwa ga wato samun ganima. Ai ma'ana su waɗannan ƙauyawan da anka bari gida, waɗanda suka ƙibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ɗauki cewa manzon Allah ba zai dawo ba da sahabbai gaba ɗaya. Allah ya tabbatar da cewa ba su yi imani ba, kuma an yi tattalin wuta mai tsanani gare su.
Kuma aka ce amma in wanda ya tuba Allah mai gafara ne, wanda kun bai tuba Allah yana azaba garai, Allah mai gafara ne kuma mai jin ƙai ne. To waɗannan ƙauyawan su ne Allah ya ce wato lokacin da Allah ya manzon Allah alƙawari in aka dawo daga ita Hudaybiya inda an kai sulhi da kafirai, za a je a yi yaƙin Khaibar, tana cikin garuruwan Yahudu, to za a samu kuma ganima. To shine Allah ya ce su waɗannan ƙauyawan sai ya ƙulul muhallafuna, waɗannan da aka bari gida za su ce idan dalaqatum in kunta ila maghanima, zuwa ga inda za ku samu ganima kamar wannan ganima ta Khaibar, lita'khuzuha, don ku karɓi wannan ganimar. To za su ce maku, Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama za su ce maku zaruna, ku ban mu, nattabi'ukum, mu bi ku, ai ma'ana ku ban mu mu bi ku don mu samu daga ganima. Yuriduna, suna nihin an yubaddilu, su musanya kalaman lahi, magana Allah, da cewa waɗannan da sun ka tai Hudaybiya, waɗanda in ma ya zama 350 ko 400 ko kuma 500,000, to su ne kawai waɗannan da za su tafiya su yi yaƙin Haibara su samu wannan ganima. To Allah ya ce to su waɗannan waɗanda an ka bari gida za su nemi a tahi da su, alhali ko Allah ya yi alƙawarin ita ganima Haibara ga waɗannan da sun ka zo Hudaybiya ba a da sun ka shiga Makka ba, su shiga Makka ba, su ɗai za su same ta. To za su nemi a tahi da su. To shine za su ce riduna, wato suna nihin an yubaddilu, su musanya kalaman lahi, zancen Allah, a ma'ana su samu ganimar ta Haibara. To Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kulka ce lan tattabi'una, ba za ku bi mu ba. Kazalikum, haka qala Allah, Allah ya faɗa min qablu, gabanin mu dawo daga Hudaybiya, Allah ya ce waɗanda adda ganima ta Haibara su ne waɗannan kawai waɗanda aka je da su Hudaybiya. Fa sayaquluna, to amma za su ce in kun ce ba za su bi ku ba, su waɗannan ƙauyawan za su ce ma musulmi bal a'a, ta hasuduna na, hasadan mu kukai kada mu samu ganima. Allah ya ce bal a'a, kanu la yafqahuna, ba su fahimta illa qalila, sai abu kaɗan. Na'am.
قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون فإن تطيعوا يؤتكم الله أجرا حسنا وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا أليما.
To Allah ya ce wato ƙulka ce masu lil muhallafina, ga waɗannan da aka bari gida, min al-a'rabi, na ƙauyawa, waɗannan da ba su bi ka ba lokacin Hudaybiya. To ka ce masu in har suna son hita yaƙi, ita dai wannan Haibara ba za a je da su ba, domin Allah ya yi alƙawarin wannan ganima ta waɗanda aka hita da suna zuwa Hudaybiya. Amma har in suna buƙatar zuwa yaƙi, to ka ce masu satu da auna, za a kira ku ila ƙaumin, ga waɗansu mutane, uli ba'asin, waɗanda suke ma'abuta yaƙi na shadidin, mai tsanani. Waɗansu ce ana nuhin mutanen Yamama, waɗansu aka ce mutanen Farisa, waɗansu aka ce mutanen Rom. To in kuna buƙatar zuwa yaƙi, to za a kira ku a hita da ku zuwa ga waɗansu waɗanda suke wato ma'abuta yaƙi na, to ƙatilunahum, ku yaƙe su, aw yuslimun, ko su musulunta, ai ma ko su musulunta ko ku yaƙe su. To Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ka gaya masa haka, fa in tudi'u, in kun yi da'a, to yutikumullahu, Allah zai ba ku ajaran lada hasanan kyakkyawa, ita ce aljanna. Wa in tatawallaw, amma in kun juya, kama tawallaitum, kamar yadda kun ka juya min qablu, gabanin haka, to yu'azzibkum, Allah zai maku azaba, azaban alima, azaba wadda take mai radadi. Na'am.
ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار ومن يتول يعذبه عذابا أليما.
To aka toge waɗansu waɗanda aka ce ba su da laihi idan ba su yi ta zuwa yaƙi ba. Allah ya ce laisa alal a'ma haraj, wanda an makahu don bai hita zuwa jihadi ba babu laihi a kansa, yana da uzuri. Wala alal araj haraj, haka wanda a gurgu don bai hita ba shi ma baya da laihi. Wala alal marila haraj, haka wanda an marar lahiya wanda bai samu hita ba shi ma baya da laihi. To duk waɗannan ashabul azari na suna da uzuri na rashin hita zuwa jihadi. Wa man yuti Allah wa rasulahu, duk wanda yi ma Allah da'a da manzansa ga fita zuwa jihadi, yudkhilhu, Allah na shigar da shi jannatin, gonaki na aljanna, tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramu suna gudana ƙarƙashinta. Wa man yatawalla, duk wanda ya juya, yu'azzibhu, Allah zai mai azaba, azaban alima, azaba wanda take mai radadi na.
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا.
To laqad radiyallahu, haqiqa Allah ya yarda, anil mu'mini, daga mu'minai, iz yubayi'unaka, lokacin da suke imamu baya a can Hudaybiya, ta shajara, ƙarƙashin wata itaciya na inda manzon Allah su 5,500 sun kai masa mubaya'a na cewa za su yaƙi Quraish in ya tabbata an kashe Sayyidina Usman, ba za su gudu ba daga mutuwa sai sun samu shahada. To waɗannan Allah ya yarda da su, wato waɗannan da ke mubaya'a da kai ƙarƙashin itaciyar nan. Fa'alima, Allah ya san ma fi qulubihim, abin da a cikin zukatansu na gaskiya da kuma cika alƙawari. Allah ya shaida da cewa waɗannan muminai na nagari. Fa anzala sakinata, Allah ya sabkar da natsuwa alaihim gare su, wa asabahum fatahan qariba, Allah kuma ya ba su cin nasara wanda a kusa bayan da sun ka dawo daga Hudaybiya, aka je aka yi yaƙin Haibara, suka samu nasara, aka samu ganima mai yawa.
ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما.
Wa maganima, sannan da kuma ganimomi bayan waɗannan na Haibara, kasira masu yawa. Na ma'ana a gaba akwai yaƙe-yaƙe da musulmi za su yi su samu nasara, su samu ganimomi. To shine wa maganima, da ganimomi kasira masu yawa, ya huzuna da za su samu a nan Haibara da sauran wurare. Wa kana Allah, Allah bai gushe ba, azizan, mabuwayi na, hakima, mai hikima ne.
وعد الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما.
Wa'adakumullah, Allah ya maku alƙawalin maghanima, ganimomi kasira masu yawa, ta khuzunaha, waɗanda za ku samu daban-daban a wurare daban-daban. Fa'ajjala lakum, Allah ya gaggauta muku da hazihi, wannan ganima ta Haibara, bayan da wakku daga Hudaybiya. Wa kaffa aidiyan nasi ankum, kuma Allah ya kame hannuwan mutane ankum ga barinku, ai bayan da kun ka hita daga Madina, Yahudu sun so su afka ma iyalanku, amma kuma Allah ya kange su, Allah bai ba su dama ba. To amma kuma kun ka samu ganima Haibara, kuma Allah ya tsare iyalanku daga sharrin Yahudu bayan da kun ka hita. Walitakun, Don wannan ita ganima wadda za ku samu ta Haibara ta kasance ayatan aya lil mu'mini daga mu'minai ga samun nasara. Wa yahdiyakum, kuma Allah ya shirya da ku siratan, hanya wadda take mustaqima madaidaiciya. Ai Allah ya ba ku hanya ta dogara gare shi da miƙa al'amura zuwa gare shi a kowane lokaci.
وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا.
To wa ukhra, sannan da wata ganima lam taqdiru alaiha, wadda ba ku samu iko akan ta ba zuwa yau, amma za ku samu nan gaba. Shine yaƙe-yaƙen Farisa da Rum, waɗanda waɗansu an yi su bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma duk musulmi sun ka samu nasara a kansu. Wannan yana nuna Alƙur'ani yana tanabbu'i abubuwan da za su faru ba su faru ba, ya ba da labari kuma su auku. To saboda haka nan da an ka ce wato da waɗansu ganimomi lam taqdiru alaiha, har zuwa yau ba ku samu iko a kansu ba, amma za a samu iko a kansu. Qad ahata Allahu biha, ilimin Allah ya kewaye da su, ai ma'ana cewa za ku yaƙi waɗannan ƙasashen ku samu nasara, ku samu ganima. Wa kana Allah, Allah bai gushe ba, ala kulli shay'in, ga dukkan komai, kadira, mai iko ne. Na'am.
ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا.
To a can Hudaybiya da Allah bayan da an kai alƙawulla da Quraishu na cewa ba za a yi yaƙi ba tsawon shekara 10, sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai shiga Makka ba wannan shekara, sai dai shekara ta tahi za su ba shi kwana 3 ya shiga cikin garin Makka su su hita, ya ƙara abin da yake cikin kwana 3 su dawo shi ya fita. Sannan duk wani wanda yan musulunta cikin kafirai za a mai da shi, duk wani kuma wanda an musulmi in ya yi ba za a mai da shi ba. Duk manzon Allah ya karɓa, kuma sahabbai abin ya yi nauyi gare su. To shine Allah maɗaukin sarki ya ce da su kafirai har sun so su yaƙe ku, to shine walau qatalakum alladhina kafaru, da waɗannan da aka kafirai sun so su yaƙe ku a nan Hudaybiya, to su ma da Allah ba zai ba su nasara akan ku ba. Lawallawul adbar, da sun ba da baya, da su ma an bi su ana karkashewa ana kamawa. Thumma la yajiduna, ba su samun waliyan, mataimaki wanda zai tsare su, wala nasira, ko kuma mai agaji.
سنة الله التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا.
Wato da hanya Allah ta gudana gare su a samu nasara a kansu, sunnatallah, wannan ita a hanya Allah ne ya taimaka ma manzanninsa ya watsar da waɗanda suke maƙiya manzannin Allah. To shine sunnatallah, ai ma'ana da hanyar Allah ta hau a kansu, da sun yaƙe ku da ba su samu nasara ba, da an karkashe su an kama bayi daga cikinsu. Don wannan ita a hanya Allah yana taimaka ma manzanninsa, sannan a yarɓar a yi watsi da waɗanda suke su kuma maƙiya addini. To shine sunnatullahi, hanya ce ta Allah, Allah ti qara khalat, wadda ta shuɗe ta gabata min qablu, gabanin haka. Walan tajida, ba ka samu li sunnatillahi, ga hanya Allah, tabdila, musanyawa.
وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم وكان الله بما تعملون بصيرا.
A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake nan Hudaybiya, kamin a ƙulla alƙawulla tsakani ne da Quraish mutanen Makka, waɗansu mutum kusan 80 sun ɗauko makamai suka biyo inda manzon Allah ya yi sansani a nan Hudaybiya da niyyar su afka masu. Cikin ikon Allah sahabbai suka gansu, aka kamo su, su waɗannan mutanen 80 aka kawo su wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amma manzon Allah bisa ga karimcin sai ya yahe masu, ba a yi masu komi ba. To shine Allah ya ambata ya ce wa huwa allazi, shine wannan kaffa, ai ubangijin nan shine ya kame aidiyahum, hannun kafirai, ankum gare ku, ba su iya samun su yi maku wani abu ba nan inda kuke a nan Hudaybiya. Wa aidiyakum, kuma ya kame hannuwanku ku musulmi, anhum gabarin su, ba ku karkashe waɗannan mutanen 80 ba. Bi baɗane Makkata, a nan rafin Makka, ai inda Hudaybiya take. Min ba'da an asfarakum alaihim, bayan Allah ya baku nasara akan su, an kamo su, ga su an taho da su, amma kuma ba a baku dama ku kashe su ba har manzon Allah ya yahe musu. Wato akwai abin da Allah ke nihi da wannan sulhi. Wa kana Allah, Allah bai gushe ba, bai ma ya amaluna, ga abin da suke aikata, ko bi ma ta amaluna, ga abin da kuke aikatawa, basira mai gani na.
هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما.
To Allah ya ce humul ladina, su ne waɗannan kafaru da suka kafirta, wasaddukum, suka kange ku, anil masjidil harami, ba ku iso masallaci mai alfarma. Domin lokacin da manzon Allah za shi wannan umra ya kora aƙalla raƙumma 70 na hadaya. To gashi yanzu an iso Hudaybiya, kafirai sun ce ba za a shiga garin Makka ba, kuma ga hadayar ga an koro, ga sahabbai suna cikin harami tunda sun ɗauko harama tun daga miƙati na Madina, Zulhulaifa. To ga ya sun iso a nan Hudaybiya, an ce lalle ba a shiga maka yin umra, ga hadayar ga an koro da manzon Allah raƙumi wajen 70, su kuma sauran sahabbai ɗin nan 1,500 ga hadayarsu. To shine Allah ce to kafiran nan su ne waɗannan da suka kafirta suka kange ku, ai wasaddukun, suka kange ku anil masjidil harami, ga masallaci mai alfarma, sun hana muku shiga. Wal hadaya, kuma suka hana hadaya ma'akufan, tana ɗaure, an yi yabluga, ta isa mahillahu, inda ya kamata a yanka ta. Don inda aka yanka hadaya shine cikin hurumin Makka. Ana yanka hadaya in ma cikin bakin duk inda a hududu, iyakoki inda aka ce hurumna na Makka, ko kuma cikin Mina. Ita ma Mina tana cikin hurum, amma Arfa ba ta ciki. To nan ga an hana musulmi isa garin Makka, sannan hadaya bata isa inda ya kamata a yanka ta ba. To nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan da aka yi sulhi, to sai ya ce masahabbai kowa ya yanka hadayarsa shi aski. Ya zama ba su yi ba. Manzon Allah ya shiga inda Ummu Salma ya ce musulmi sun halaka, ya umarce su da umarni amma sun ƙibi. Ta ce to ina baka shawara ka hita da kanka ka yanka taka hadaya ka yi aski, na tabbatar da za su. To kuma haka manzon Allah ya bi shawara ta hita ya yanka hadayarsa, sannan ya yi aski, sannan sauran musulmi sun kabi. To wannan abin da ake so a nuna da wannan, akwai abin da ake ce ma ihsari, wato da Allah ce fa in uhsirtum famastaysara min alhadai, can cikin suratul Baqara. Idan an mutum yayo harama daga miƙati, to amma ko uzuri na abokan gaba, kamar yanzu nan Annabi sallallahu alaihi wasallam abokan gaba sun ka hana mai isa Makka, ko uzuri na rashin lahiya, to nan inda ya kasa tahiya, to na an mahalli na a yanka hadaya, ba sai an kai ta can ba, tunda ba a da ikon kai ta can. To kun ga anan yanzu Hudaybiya Sai zama na an mahallin da an ka yanka hadaya, ci wanda an kai an yabluga mahillahu, babu shakka inda ya kamata a yanka hadaya shine Makka. To amma tunda ba a samu iko ba, nan inda aka yi ihsari aka kange musulmi, to nan za su yanka hadayarsu, domin nan manzon Allah ya yanka. To da wannan malaman fiqh suka ce duk wanda ya zama uzuri ya hana mai isa Makka, ko ta hanyar abokan gaba ko rashin lahiya, to mahallin nan inda yake, to nan ne za a yanka hadaya. To shine aka ce su ne waɗanda suka kafirta suka kange ku daga masallaci mai alfarma, wala hadaya, hadaya ma'akufan tana ɗaure, an yabluga ta isa mahillahu, inda ya kamata a yanka ta. Walau la rijalun mu'minuna, Allah ya ce ba dan waɗansu maza masu imani ba, wani sa'un mu'minatun, da kuma mata masu imani da a can garin Makka, lam ta'lamuhum, waɗanda da kun afka ma Makka da yaƙi, waɗannan masu imanin ba ku iya rarrabe su. Lam ta'lamuhum, ba ku san su ba, an taɗa'uhum, ga ku halaka su. Ai ma'ana da an ba ku dama ku yi yaƙi kuka afka ma garin Makka, akwai mutane masu imani waɗanda ba su samu ikon yin hijira ba saboda uzuri, ba ku iya rarrabe su. In kun kai yaƙi ɗin da kun halaka su. To ba domin wannan ba, ba domin waɗannan musulmi da a cikin garin Makka ba, ya zama in abin kun afka da yaƙi za ku kashe su, fa tusibakum minhum ma'arra, ya zama laihi ya same ku bi gairi ilmi, ba tare da ilimi ba. To ba domin su ba, da Allah ya ba ku dama a yi yaƙi ku ci garin Makka. To amma yanzu ba a ba ku wannan dama ba. Da yudkhil Allah, don Allah ya shiga fi rahmati, a cikin rahmarsa, mai sha wanda ya so. Su ne masu imani ɗin nan, ya zama ba a karkashe su ba. Law tazayyalu, da abin a ce sun rarraba, ya zama ba su tare da kafirai su masu imani ɗin. Allah ce la'azzabna alladhina kafaru, da mun yi azaba ga waɗanda suka kafirta, minhum, daga cikin mutanen Makka, azaban alima, azaba mai radadi. Na.
إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله، فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما.
Iz ja'ala alladhina kafaru, lokacin da waɗannan da suka kafirta suka sanya fi qulubihim, a cikin zukatansu, alhamiyya, wato nau'i na ƙi da hasada, suka wato ƙi manzon Allah ya zo ga Ka'aba tare da sahabbai. Hamiyatul jahiliya, wato irin hasadan nan ta jahiliya, shine kange Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai daga masallaci mai alfarma. Ya zama wannan shi ya zaburar da su, sun ka ce hoho, manzon Allah bai shiga Makka. To ku kuma muminai, fa anzalallahu, Allah ya sabkar da sakinatahu, natsuwarsa, ala rasulihi, ga manzansa, wa alal muminina, da kuma muminai. Wato domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da zai tahiya ya aika cewa a faɗa mutanen Makka ya zo ne domin ya yi umra, ba don shi yaƙi ba. To da sun ka zaburo, manzon Allah ya canza hanya, amma sai raƙumarsa wanda aka ce maƙasawa'u, to sai ta durƙusa. Sai sahabbai sun ka ce ta kasa. Sai manzon Allah ya ce bata kasa ba, kuma ba ɗabi'ar ta ba. Ya ce amma abin da ya dakatar da ita habisul fili, wato abin da ya tsaye da giwa shi ya tsaye da ita. Lokacin kamin shekarar da aka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai Abraha daga Habasha ya kawo ma Ka'aba hari, amma Allah maɗaukin sarki ya mai da shi, kamar yadda aka ambata cikin Suratul Fil, da an ka aiko da waɗansu bala'o'i da tsuntsaye sun ka halaka runduna tai. To giwan nan wanda shi Abraha yake a kanta sadda ya kawo Makka hari, in aka tadda ita ta juya ta komo ɓangaren komawa gida, sai ta kama hanya.
Amma in aka juya ta ta san ma Makka sai ta kwanta. To shine manzon Allah ya ce raƙumar tashi ba kasawa ta ta yi ba, ba ɗabi'ar ta ba, abincin da ya tsaye da giwa ya hana mata isa Makka, to shine ya tsaye da raƙumar ga tashi. Sai manzon Allah ya ce to a yau duk wani abu wanda Quraishi ke buƙata na kiyaye jini da kiyaye alfarmar Ka'aba, in sun ce suna buƙata tai, to zai yi da su. To wannan shi ya haifar da sulhin nan da an kai, kuma da sharuɗa waɗanda ba su yi ma musulmi daɗi ba, amma duk manzon Allah ya karɓa. To shine aka ambata aka ce Allah ya saukar da natsuwa ga manzonsa wa alal mu'mini da mu'minai. Ina abin da ya faru ga su kafirai na hasada da son a shishigi ko a yaƙi bai faru ga muminai ba. Wa alzamahum, Allah ya lizimta mu muminai kalimatar taqwa, kalimar nan ta tsoron Allah. Wa kanu, ko da sun kasance a haƙƙa su an mahi cancanta biha da ita, wa ahalaha, kuma su ne ma'abutan wannan kalima ɗin, ai imani da Allah. Wa kana Allah, Allah bai gushi ba, bi kulli shay'in, ga dukkan komai, alima, masanina na.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا.
To wancan mahalki da manzon Allah ya yi a shekara ta 6 ga hijira, wadda ya hita amma kafirai suka hana mai isa Makka. To shekara yanzu ta dawo shekara ta 7. Manzon Allah ya zo ya yi umra. Wannan umra an santa da sunan umratul qada'i, kamar umra ce ta ramku. To mahalkin nan da manzon Allah ya yi ya tabbata, domin can lokacin da ya fita bai ce masahabbai dole dole sai wannan shekarar ta 6 ba, amma su kuma sun ɗauka tunda manzon Allah ya hito kuma ya ce ya yi mafarki, to wannan shekara ce. Shi yasa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sulhi, sai da na Umar ya zo inda Abubakar ya ce shin annabi ba manzon Allah ne ba? Abubakar ce manzon Allah ne. Ya ce shin mu ba musulmi ne ba? Ya ce musulmi muke. Ba mu akan gaskiya ba, su suna akan ƙarya? Ce eh. Ci ba manzon Allah ya ce za mu hito mu yi tsawafi ga Ka'aba, mu yi aski ko mu yi saisai? Sai da na Abubakar ya ce mai ya ce ma ga shekara. Sai da na Umar ma ya koma inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaya, ce ashe ba annabin Allah yake da gaskiya ba? Ya ce haka. Ya ce ba mu akan gaskiya, su kuma suna akan ƙarya ba? Ya ce ci ba ka ce mana za mu hito? Ya ce to na ce ma ga shekara. Har ma Umar yana cewa daga baya yana ta yawaita azumma da ibadodi don su zama kafara ga irin waɗanga maganganu da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine aka ce laqad sadaqa Allah, Allah ya gaskata rasulahu, manzonsa, an ru'ya, ga mafarkin da ya bil haq, da gaskiya. Ai ma'ana wannan mafarkin ya tabbata na cewa la tadkhulunna al masjidal haram, za ku shiga masallaci mai alfarma insha Allah. Wannan dan tabaruki na aka sa kalimar insha Allah, domin al'amarin Allah mai zarcewa ne, amma ko shi insha Allah ta zama tana tare da mutum. Amini da kuna amintattu, ba babin yaƙi ba. Muhalliqina ru'usakum, kuna masu aske kawunanku gaba ɗai, ai ga waɗansu sahabbai za su yi aski. Wa muqassirina, kuma waɗansu za su yi saisaye. Kuma sadda za ku shiga Makka ɗin nan, la takhafuna, ba ku jin tsoro, ai ba tare da jin wani tsoro ba, domin kafirai sun cika alƙawullansu, suka hita suka bar garin Makka don manzon Allah shiga kwana 3. To anan ne ma suka ce ma ƴan uwansu, waɗansu mutane za su zo muku daga Madina, cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, amma zazzaɓin Madina ya raunana su. To shi yasa da manzon Allah ya zo wajen wannan Umar, sai ya yi umarni da a kware kafaɗa ɓangaren wato hannun dama, kuma sannan a yi sassaka ga kewaya 3 na farko, na ɗawafi don a motsar da jiki, mutanen Makka su tabbatar da cewa musulmi suna cikin ƙoshin lahiya. Wannan shi yasa ya zama ga duk wanda ya isa garin Makka ko ga hajji ko umra, idan zai yi ɗawafin ƙudumi, ɗawafin isowa Makka, to kewaya uku na farko za a yi sassaka in dai ba cunkoson jama'a akwai ba, don rayar da wannan sunna. Amma dalilin yin ta ya riga ya gushe. To shine aka ce Allah ya gaskata wato mafarkin da manzo da gaskiya cewa za ku shiga masallaci mai alfarma insha Allah, aminina kuna amintattu, muhallikina ru'usakum kuna masu aske kawunanku, wa muqassirina kuna masu saisaye, la takhafuna ba ku jin tsoro. Fa alima, Allah ya sani ga sulhin da kun kai da kafirai, hikimar da a ciki da fa'idar da a ciki, ma lam ta'lamu, abin da ku musulmi ba ku sani ba. Faja'ala, Allah ya sanya, min duni zalika, kuma da bayan wannan fatahan cin nasara, ƙariba wadda a kusa, shine ai shekara da ta dawo sun kai yaƙin abin nan Haibara, kuma sannan abin nan suka yaƙin Haibara, shekara ta dawo kuma sannan suka shiga garin Makka suka yi umra. Na.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا.
Na to huwa allazi, ubangijin nan shine wannan Allah, arsala rasulahu, da ya aiko manzansa, bil huda, da shari'a, wa dinil haq, da kuma addinin gaskiya, li yuzhirahu, don ya rinjayar da shi, ala dini, ga addinai, kullihi, ai ma'ana dukkan addinai gaba ɗai Allah ya alƙawarin rinjayar da addinin musulunci a kansu. Duk yadda an ka samu waɗansu addinai sun ɗaukaka, to daga baya Allah zai ba musulunci rinjaye a kansu. Kuma har zuwa yau ana fatat kyakkyawan ƙarshe ga al'ummar musulmi ya zama su adda rinjaye a duniya insha Allah. Duk abin da ake ganin kahirci ya ɗaukaka, kamar waɗannan yaƙe-yaƙe da ake yi a Filistin da sauransu, ana ganin Isra'ila da 'yan masu taimaka mata, Amerika da sauransu, to ƙarshe dai musulunci shi ke rinjaya insha Allah. To shine aka ce wato shine ya aiko manzansa bil huda, da shari'a, wa dinil haq, da addinin gaskiya, li yuzhirahu, dan ya rinja da shi, ala dini, akan an ce addini nan guda, amma ana nuhi addinai, kullihi, dukkan su. Wa kafa billahi, Allah ya isa ya zama shahida, mai shaida da cewa kai manzon Allah kake kuma Allah aiko ka da alqur'ani. Na.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
To Allah maɗaukin sarki ya ce Muhammadun Rasulullah, wato Muhammad manzon Allah ne. Wallazina ma'ahu, waɗannan da a tare da shi na sahabbai, to ya za a tarar da su ashidda, masu tsanani ne, wato aka je wajen yaƙi masu tsanani ne, alal kuffari, akan kafirai.
Za su yaƙi iyakar yinsu, ba za su nuna rahama gare su ba. Amma su wasu su sahabbai rahama bainahum, masu rahama ne a tsakaninsu, suna rahama da juna, suna tausaya ma juna. Tarahum, Allah ya ce kana ganin su rukka'an sujjada, suna masu yin ruku'i, suna masu yin sujjada. Duk wannan rukka'an ai ma'ana suna ruku'i sujjada, suna sujjada. Da waɗanga abubuwa su a cikin sallah, ruku'i sujjada, ruku'i sujjada. Yabtaguna, suna neman falalan baiwa min Allah, daga Allah. Warilwana, kuma suna neman yarda Allah. Simahum, alamar su, fi wujuhihim, ga huskokinsu, ai ma'ana ranar alkiyama suna da wani haske da fari wanda ake gane waɗannan musulmi na sun bauta ma Allah, sun yi sallah, sun yi sujada a ranar alkiyama. A ba wai abin nihi nan duniya ka bar goshinka ko yayi kanta ta sujada ba, ba shine abin nihi ba. A abin da aka nihi ranar alkiyama su muminai suna da wata alama ta haske da ake sani ga goshinsu na cewa sun yi sujada, sun bauta ma Allah. To shine ma'anar simahum fi wujuhihim, suna da alama ga huskokinsu miyan asar sujudi, na alamar sujada da sun kai. Zalika, wata waccan siffa da anka bayar ta su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da annabi sallallahu alaihi wasallama na cewa su masu tsanani daga kafirai, masu tausayawa ga junansu, da abubuwan da anka ambata. To wannan masaluhum, shi an misalin su fi Taurata, a cikin attaura, ai ma'ana rubuce yake a cikin attaura, waɗannan su ne siffofinsu. Wa masaluhum, abin da an misalin su fil injili, wato siffar sahabbai da anka baya a cikin Linjila, ka zar'in, kamar shibka ce. Kila ka shibka gero ko ka shibka dawa ko ka shibka duk abin shibkawa, to shi amana ka zar'in akhraja, wato wannan abin wanda an ka shibka ya hitar da shaɗa'ahu, wato shibka sa. Kun san in yanzu an ka shibka gero zai tartse, to sai ya fito. To wannan shi aka ce mashaɗa'a, lokacin da yabanyar za ta koma tsanwa, kamar nan gare mu an shibka gero, bayan ya tartsake ya fito, shibka ta bayyana kamin a yi noma, to wannan shi aka ce mashaɗa. Fa'azarahu, kuma sannan shibka wannan da an ka shibka ta hito tana taimaka ma juna, shi amma na fa'azarahu. Fatta galaza, kuma ta yi kabri. Dan shibka in tana karama kun ga za a to ana cira, a yi noma a yi cira, amma in ka zo lokacin girbi sai ka jimƙa da ƙari, kuma sai an sa kwasa kamin ka iya sarewa. To shi mana fatta galaza, ai ma'ana ta yi kabri. Fastawa, kuma ta daidaita, ai ma'ana shibka ɗin ta hito yabanya ta inganta, ga ta nan duk yadda manoma ka so. Yujibu zura, kuma tana ba waɗanda an manoma shawa. To haka sahabbai suke, sun fara suna yan fastawa, shine ala suqi, ai ma'ana yadda daidaita ala suqi akan ƙafafunsa, abin da an suka kamar ƙwabri ga mutum. To amma na ana ita shirkat tana da ƙarfi ƙasa ƙwarai, wanda shi ke sa in ba iska mai yawa ba sai ya zama da waya ka iske an yi ruwa a ce shuka abin nan ta faɗi. To shi mana abin nan fastawa ala suqi, ai yadda daidaita akan ƙwabrinsa, ai ma'ana ita shukar ta iya dogara ga kanta. Yujibu zura'a, tana ba waɗanda an manoma shawa. To wannan shi akwatankacin sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun fara suna da rauni, suna ‘yan kaɗan da rauni, sun kai yawa, sun kai ƙarhi, har ya zama ba a yi masu. Da giza bihumul kuffar, don Allah ya husatar da kafirai da su. Wannan wa'ada Allahu allazina amanu, Allah ya yi alƙawari ga waɗanda suka yi imani wa amilus salihati, sun ka ayyukan ƙwarai minhu. Wannan min ba ana ni da waɗansu daga cikin sahabbai ba, ana ce mata min ta bayanin jinsi, domin duk sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ƙwarai na. To shine wa'ada Allahu allazina amanu, Allah ya alƙawari ga waɗanda suka yi imani wa amilus salihati, dan suka yi ayyukan ƙwarai minhum gare su, ai ma'ana wato su sahabbai su aka ni ba daga sashen sahabbai ba.
Magafiratan gafara wa ajaran da lada azima wadda take mai girma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mai tambaya ya ce, Mallam, do Allah wani lokaci ne ya kamata mutum ya yi tsayuwar dare? Wasu na cewa ƙarfe 2, wasu ƙarfe 3, wasu 4. Ya ce, wani a daidai?
Daga bayan an yi sallar isha'i duka lokacin tsayuwar dare ya soma. Daga an yi sallar isha'i, amma kuma an ce mafi fifiko ba wai a duk waɗanga lokuta lokacin tsayuwar dare na. Amma wanda an mafifici a kasa dare uku kashi na ƙarshe. Amma daga bayan sallar isha'i duk lokacin tsayuwar dare ya fara. Amma mafifici to shine sulusul lailal akhir, sulusin dare na ƙarshe, a kasa dare uku na ƙarshen nan.
Sannan ya ce, menene mafi sauƙi ga mutum ya karanta wajen sallar jana'iza?
Mafi sauƙi?
Mafi sauƙi.
To, in ka dibi littattafai za ka ga kamar yanzu in ka ɗauki littafin Ashmawi za ka ga akwai addu'o'i na sallar jana'iza da yawa. In ka ɗauki risala, ko da ke shi mai Ashmawi na risala na ya ɗauko, da abin da ya ce wasu hasana Ibnu Abi Zaidin fi risalatihi. Du'a inda mai risala na yi shine mai Ishmawi shi ma yassa. To wannan za ka ga yana da tsawo ainun. Wannan ya faru saboda an ruwaito manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah ga jana'iza da yawa. To shi mai risala ya tattara ire-iren waɗannan addu'o'in yasa a cikin littafin risala. To amma suna da tsawo. Za mu ga a cikin Muwaɗɗa ya ce Imamu Maliki ya zaɓi du'a'in Abu Huraira, wanda shine Shehu Usman shi ma ya ɗauka yasa a cikin littafin Ihya'us Sunna, na cewa in aka kawo gawa bayan an yi kabbara ta farko za a yi sana'i yabo ga Allah. Mu a masabin Malik sana'i akwai yabo ga Allah, a ce alhamdulillahi allazi amata wa ahya wa alhamdulillahi allazi yuhyil mauta lahul azamatu wal kibriya wal mulku wal qudratu was sana'u huwa ala kulli shay'in qadir. Shi Imam Malik ya ce babu karatun Qur'ani cikin sallar jana'iza. Amma sauran mazahib su sun yi la'akari da cewa da manzon Allah ya sallallahu alaihi wa sallam dukkan sallah wanda ba a karanta Fatiha gare ta ba to bata zama cikakka ba, sun kace a hadda sallar jana'iza tana ciki. Amma shi Malik ya ɗauki sallar jana'iza tana da bambanci da sauran salloli waɗanda aka yi, shi yasa ya zama shi a wurinsa babu karatun Fatiha. To ala kulli halin in ka yi sana'i ga Allah, in ka karanta Fatiha duk daidai na, tunda akwai waɗanda adda wannan fahimta. Bayan kabbara ta biyu sai a yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan kabbara ta uku shine du'a'in da Imam Malik ya zaɓa a cikin Muwaɗɗa, wanda Shehu Usman ya kawo a cikin Ihya'us Sunna. Za ka ce Allahumma innahu abduka wa Ibnu abdika wa Ibnu amatika kana yashhadu an la ilaha illa anta wa anna Muhammada abduka wa rasuluka wa anta a'lamu bihi minna. Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsanihi wa in kana musi'an fatajawaz an sayyi'atihi. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu. Wannan shi abin da aka ce Abu Huraira yana yi, shine Imam Malik ya zaba a cikin Muwadda, kuma shine Shehu Usman ya kawo a cikin Ihya'us Sunna. To sannan sai ayi kabbara ta huɗu. In ka so ka ƙara yin addu'a bayan kabbara ta huɗu, in kuma ka so ka sallama. Na'am.
Wannan kuma ya ce game da tambayar da aka yi shekaran jiya da yin mamaci addu'a makabarta, ya ce na ji an kafa hujja da hadisin da ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsayuwa ya yi ma mamaci addu'a gwargwadon a yanka raƙumi a feɗe shi a raba shi a matsayin hujja kan kowa ya addu'a shi kaɗai a matsayin sunna. Ya ce mallam ka yi haƙuri a ƙara mana bayani.
Ba manzon Allah an ka ce yana tsayuwa gwargwadon yanka raƙumi ba.
Malamai ne suka ce an so a samu a yi addu'a ga mamaci a matsayin gwargwadon yadda za a yanka raƙumi a raba nama ne. Ai kaga wannan kila sai yan uwa ko waɗansu abokai a ce an yanka raƙumi, an soke shi, an heɗe, an raba nama ne. Kaga ai ba yiwuwa ga sauran masu harkar jana'iza su yi wannan tsayuwa da ake ambatawa. Ba shakka Amr ibn al-As ya shi ma ya yi wasiya, ya ce in aka turbuɗe shi a samu a karanta mai Alƙur'ani, a yi mai addu'a gwargwadon yadda za a yanka raƙumi a raba namansa. Kaga wannan sai yan uwan mamaci abin ga. Amma dai ga addu'a wanda manzon Allah ya ce qifu was'alu li akhikum at-tasbita fa innahu al'ana yus'alu, ku tsaya ku roƙon ma dan uwanku tambaya, yanzu ana nan ana tambayar sa. Abu ne wanda an gajere, kila bai wuce irin minti 3, 4 ko 5, an gama, kowa ya tafi zuwa harka ta. Na.
Wannan kuma ya ce, malam, menene tafsirin ayar da ta ce wa ma tas'aluhum alaihi min ajr? Ya ce dangane da malaman makarantar islamiyya ƙarƙashin wannan aya.
A'a, manzon Allah ya ce shi ga sadar da saƙo ba ya roƙon a bashi komi. Amma malaman makarantar islamiyya wani aiki na suka yi, in sun ce a biya su karantawar da suka yi, babu laihi a biya su, kuma ladar su na nan. In ka dibi littafin Risala yana cewa ba laihi ga karantar da ɗalibai alal hizaq, ka ce a biya ka kaza har yaro ya fahimci karatu, wannan ba laihi gare shi. In kuma ka ce ka yi don Allah, shi kenan. Malam Abdullahi Dan Fodiyo ya rubuta Alfara'idul Jalila, ya yi bayanan yadda ake karantar da yara, da in kuma an yi jinga kuma, duk wannan ba laihi, yana duk ya kawo su. Ba za a ce kuma ladaka ta karantar da Alkur'ani babu ta ba. To alhamdulillah, sai mu tabbata.
To su kurame ga lokacin nan akwai kurame waɗanda ka fita wurin yaƙi?
Cewa wai yana tambaya, kurma da aka tambaya wai da an ka ce babu laihi ga makahi don ba su je yaƙi ba, babu laihi kuma ga guragu da marasa lahiya. To ba ambaci kurame ba, shin akwai kurame masu fita zuwa yaƙi? To a gaskiya ba ambata ba, amma na ga a cikin Miftahu Daris Sa'ada wa Manshur Wilayatul Ilmi wal Irada na Ibn al-Qayyim ya nuna cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar babu adarash, ai ma'ana kamar babu kurma. To kaga wannan kila yana nuna babu kurame waɗanda suka hita zuwa yaƙi a wannan lokaci.